Firaministan Isra'ila ya bijirewa shirin Gaza saɓanin matsayar da shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauka. Jamus za ta ƙara ƙarfin rundunar wato daƙile jirage marasa matuƙa bayan lamarin da ya faru a Leipzig. Takaddama ta ɓarke kan makomar dubban bakin haure a yankin Ceuta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da shirin zaman lafiya na zirin Gaza mai kunshe da matakai 15 wanda Amurka ke jagoranta kuma ƙungiyar Hamas ta amince da shi. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta janye dakarunta daga Gaza ba har sai an kwance wa Hamas dukkanin makama kuma an ƙwace wa Hamas ɗin dukkanin makamanta, tun daga manya da matsakaita har zuwa ga ƙananan makamai. Da yake jawabi ga majalisar ministocin ƙasarsa a jiya, Netanyahu ya bayyana shugaban Amurka Donald Trump a matsayin babban aminin Isra'ila a fadar White House. Amma kuma ya ce a shirye yake da ya saba Trump ɗin kan wannan shiri, yayin da Isra'ila ke ci gaba da gabatarwa Amurka da nata shawarwarin. Wannan matsayi dai ya nuna saɓanin ra'ayi tsakanin Netanyahu da shugaba Donald Trump akan makomar zirin Gaza, a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila da ke ƙoƙarin ƙarfafa goyon bayansa na siyasa, musamman gabanin zaɓe mai zuwa. 'Yan sanda a nan Jamus na shirin ƙara yawan jami'ai na rundunar, wato runduna ta musamman da ke yaƙi da barazanar jirage marasa matuƙa, bayan gano wani jirgi ɗauke da abubuwan fashewa a filin jirgin sama na Leipzig. Ana sa ran ministan harkokin cikin gida a nan Jamus Alexander Dobrindt zai maida wato kuma zai bada umarnin ƙara yawan jami'an 'yan sanda zuwa 300,000, tare da ƙara cibiyoyinta daga huɗu zuwa takwas domin ɗaukar mataki cikin gaggawa. An kafa rundunar ne wato sakamakon ƙaruwar barazanar jirage marasa matuƙa da ake dangantawa da Rasha. Aikinta kuwa shine ganowa da kuma daƙile irin waɗannan jiragen tare da harbo su idan buƙatar hakan ta taso. Da jibga jami'an rundunar a filayen jiragen sama na Berlin da wasu muhimman wurare da ke faɗin ƙasar Jamus. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A yankin Ceuta na ƙasar Spain mai makwataka da arewacin Morocco, ana ci gaba da samun takaddama kan makomar bakin haure da ke a yankin, wanda adadinsu ya kai tsakanin 8,000 zuwa 11,000. Shugaban yankin na Ceuta Juan Jesus Vivas na neman a killace bakin haure har zuwa lokacin da za a maida su kasashensu na asali. To sai dai wannan matsayi nasa ya saba da na gwamnatin ƙasar Spain, wanda ke da sassaucin ra'ayi a birnin Madrid. Shugaban yankin, wanda ya fito daga jam'iyyar adawa ta masu wato ra'ayin 'yan mazan jiya, Partido Popular, ya ce halin da Ceuta ke ciki ya zama abin da ba za a iya ci gaba da jure masa ba. Dubban bakin haure ne dai suka isa yankin a baya-bayan nan, ko da yake galibinsu sun riga sun koma ƙasar Morocco. Wani mai tonon sililin gwamnatin Sudan ta Kudu Atobe Al-Gaddafi Did ya samu 'yanci bayan shafe kusan watanni 2 a tsare, kamar yadda iyalansa suka tabbatar. An yi garkuwa da Al-Gaddafi Did ne mai shekaru 51 a Kenya cikin watan Yunin da ya gabata, kafin daga bisani a kai shi ƙasar Sudan ta Kudu. Iyalansa dai sun ce ya koma Nairobi a ranar Asabar, kuma yanzu haka yana samun kulawar lafiya sakamakon taɓarɓarewar lafiyarsa a lokacin da yake tsare a Juba. Al-Gaddafi, wanda kuma ɗan asalin ƙasar Kenya ne, ya taɓa bayyana zarge-zargen cin hanci da rashawa na manyan jami'an gwamnati a Sudan ta Kudu. Har yanzu dai Sudan ta Kudun bata mai da martani a kan wannan batu ba. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na wannan lokacin za mu je Najeriya, inda aka lura cewa yawan bijirewa shawarar magabata wajen zaɓin miji ko mata na aure Na daga cikin sabbin ɗabi'u na zamantakewa da ake shaidawa a wasu sassan ƙasar, musamman a arewaci. Za mu ji wasu jarrabawar da wasu suka fuskanta akan haka. Wani kutsen kuma da sojojin Kamaru suka yi a wani yanki na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya sake ruruta wutar rikici a yankin da ƙasashe, wato a kan yanki da ƙasashen biyu suke ikirarin mallaka. To amma yanzu za mu fara da ƙasar Chadi, inda daidai lokacin da ƙasar ta Chadi ke bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kai daga Turawan Faransa, shugaban ƙasar ya yafewa wasu fursunoni tare ma da sakinsu. To sai dai ci gaba da tsare 'yan adawa na haifar da cece-kuce, musamman ma shugaban jam'iyyar Transformateur Succès Masra, wanda ya shafe shekara guda a tsare. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
A watan Mayun 2025 ne aka kama tsohon firaministan ƙasar Chadi kuma shugaban jam'iyyar Transformateur Succès Masra. Ana zargin shi da ruru ta wutar ƙiyayya tare kuma da marar hannu a kisan kai da aka yi a lokacin harin da aka kai a ƙauyen Madankawo da ke yankin Logone Occidental a ranar 14 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari a watan Agusta. Amma lauyoyinsa sun dage cewa bita da kullun siyasa ne kawai. Amma baya ga jam'iyyar La Transformateur, mambobin gamayyar adawa ta Chadi mai suna Groupe de Concertation des Acteurs Politiques su ma an kama shugabanninsu a watan Afrilun da ya gabata. An same su da laifin tayar da zaune tsaye yayin da suke ƙoƙarin shirya zanga-zangar lumana, inda aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 8 a watan Mayu, kuma kotun koli ta rushe jam'iyyar su. Amma waɗannan kame-kame da hukunce-hukunce na raunana 'yan adawar Chadi, a cewar mai bincike kan harkokin siyasa Rimaji Hoinati.
Il y a un affaiblissement donc clair de l'ensemble des contre-voix.
Akwai yunkurin raunanawa a bayyane na dukkan masu adawa, ba wai kawai ga jam'iyyun adawa ba, har ma dai da ragowar masu bayyana ra'ayoyin siyasa, ciki har da ƙungiyoyin farar hula da masu kare hakkin bal'adama da kuma kafofin watsa labarai. Kuma wannan wata matsala ce bayyananna ga tsarin demokradiyya na Chadi. Idan babu adawa na gaske, to za mu fada cikin wani yanayi da bai dace ba, wadda ke hana muhawara mai zafi da ake buƙata don yin nazari mai zurfi kan yadda ake mulkin ƙasar, kan yadda 'yan Chadi ke rayuwa, da kuma hanyoyin da za a bi don gudu tare don tsira tare.
Comment les Tchadiens vivent et de quelles solutions trouver ensemble pour avancer.
Amma ga masanin zamantakewa Felix Mbete, bikin cika shekaru 66 da samun 'yancin kan Chadi wata dama ce ga gwamnati don ɗinke rarrabuwar kawuna da ake samu a ƙasar.
Se réconcilier avec les opposants politiques de l'intérieur, mais aussi.
Ya ce yin sulhu da abokan hamayyar siyasa a cikin ƙasar shi ya kamata a sa a gaba, amma akwai kuma 'yan tawaye masu ɗauke da makamai, akwai 'yan adawa da ke son sake amfani da tashin hankali don samun madafun iko. Muna buƙatar zama kan teburin shawara, saboda ana fama da yaƙin basasa da ya ɓarke a Chadi tun kusan shekaru 66, kuma yawancin 'yan Chadi sun gaji da shi. Muna buƙatar neman mafita. Muna buƙatar kawo ƙarshen sa, mu juya babin, mu yi fatan cewa shekara ta 2026, shekaru 66 na 'yancin kai, lokaci ne da za a samar da zaman lafiya tsakanin 'yan Chadi.
66 ans d'indépendance, c'est le lieu de faire la paix entre les Tchadiens.
Baya ga batun yiwuwar sakin shugabannin siyasa, ɗaya daga cikin batutuwa da suke buƙatar magancewa cikin gaggawa shine yanayin da suke tsare, inda iyalansu suke ambato taɓarɓarewar lafiyarsu don neman a sake su.
A gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a ci gaba da kawo muku tattaunawa na shirin DW na matasa da mata a siyasar Najeriya. Wakilin Abubakar Sanusi ya tattauna da Haris Aliyu Ardo, wani matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar kujerar majalisar jiha a jihar Bauchi, akan yunkurin matasa na shiga harkokin siyasa, musamman a wannan lokaci da ake ganin tsofaffi ne suka yi wa wato kujerun musamman na takarar shugabanci mamaya.
A lokaci ya yi da matasa za su fito su shiga wannan gwagwarmayan a dama da su. Sunana Haris Aliyu Hardo daga jihar Bauchi. Ni ne ɗan takarar majalisar dokokin jiha mai wakiltar Bauchi cikin gari ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
Menene ya jawo hankalinka ka fito takara?
Eto, abubuwan da suka ja hankali na suna da yawa, amma muhimmai a ciki ba su ci biyu ba. Na farko shine idan ka duba Za ka ga yawancin al'umman da suke rayuwa a ƙasar nan matasa ne. Kuma amma kuma in ka duba ta wani gefe, za ka ga majoritin wa'inda suke riƙe da madafun iko, za ga dattijai ne. Ƙarfinsu ya ƙare, sun gaji, amma kuma sun kasa haƙura saboda wata buƙata na ƙashin kansu su matsa gefe su ba wa matasan dama.
To, a matsayinka na matashi, wasu ƙalubale ne ka fuskanta kafin wannan takara naka?
Eto, har ga Allah akwai ƙalubale da yawa, amma dai wanda ya fi so samun zuciya shine rashin samun haɗin kan matasa 'yan uwana. A duk da cewa mun gina siyasan akan tubalin gwagwarmayan wakiltar ra'ayoyi da kuma buƙatun matasa ne a cikin gwamnati, kashi 90 na masu sukan tafiyar za ka samu matasa ne 'yan uwanmu.
An san cewa siyasa mutum baya iya ita shi kaɗai. To, ta yaya ka samar da kuɗaɗen da kake tafiyar da wayannan takarkarin?
Eh to, gaskiya ne. A maganar gaskiya shine akwai tallafi na mentor kuma ubangida, sannan akwai income daga personal business ɗina, sannan kuma akwai wasu daga cikin magoya baya da abokan tafiya na, dukkansu suna sa dukiyansu a cikin tafiyar.
Yana ce wani abu ɗaya ne kake son canzawa in kai nasara a wannan zaɓe mai zuwa?
Eh to, ɗaya daga cikin abin da nake so na ga ya canja shine idan Allah ya sa muka samu dama, na ba da gudunmawa na 100% don tabbatar da cewa ayyukan da gwamnati suke yi da abubuwan da suke zartarwa ya daidai da bukatun al'umma, ba abin da tsiraru da suke riƙe da madafun iko suka ji suke so a yi a zuciyarsu ba. Eh, tabbas matasa sun yunƙuro, musamman a jihar Bauchi. Kuma idan ka duba jerin wanda aka ba su dama, musamman a jam'iyyar APC, za ka samu aƙalla mun kai kashi 30 da wani abu duka matasa ne, kuma an ayyana su a matsayin da suka yi nasara a zaɓen fidda gwani.
Haris Aliyu Ardo kenan, wani matashin ɗan siyasa wanda kuma ke takarar wato ɗan majalisar jiha a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya, a tattauna da ta haɗa shi da Abubakar Sanusi, wakilin kenan da ke a yankin. To, idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, sakamakon haɗari na manyan motoci da aka samu a 'yan kwanakin da suka gabata, hukumomi da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu ke ci gaba da faɗakar da matuƙa manyan motocin muhimmancin kiyaye wato tuƙin ganganci domin kare lafiya da ma rayukan al'umma. Daga yankin Difa, wakilinmu Musa Mani Turaki ya aiko mana da ƙarin bayani.
Daga cikin musabbabin haɗurran da muke fuskanta cikin 'yan kwanakin nan akan hanyoyinmu da akwai kuskuren direbobi, gurɓacewar hanya, sai halin ƙarshen nasara, kamar yanda Kongo Alasan, shugaban ƙungiyar sufuri da manyan motoci, ke bayani a nan.
Hanya an baya da kyau, akwai rami. Yanzu kowa da gauga in ya zo, wani ya ce kan wancan motar ta zo, bari yi fentin wannan rami. To babu shi ma ya zo, kai ma ka zo, sai a kara. Gudu mai tsanani yana kawo accident. Rashin bin ka'idodi na tuƙi yana kawo accident.
Akan wannan dalilai tuntuni masana sufuri suka shiga ba da shawara irin su Malam Sa'idu, wani matashin direba mai cike da dattaku mai yin Maine Soroa Kablewa.
Direba yana tuka mota, za a gani akwai guma a motar shi aje. Yana abin da ake kurkura wannan, za ga direba yana tuka mota, za a gan shi da tramol. Direba yana tuka mota yana shake-shake. Mun ɗauki al'umma muna gudu da su, kuma ga kayan maye kusa da mu. Dan Allah, ana kan tuƙi dai a guji wannan abubuwan.
Adamu Ali, wanda shi ma direba ne mai bin layin Difa Kablewa, kiraye ga 'yan uwan shi direbobi da su kiyaye aikin gaugawa.
Wasu fasinjan su ne ma za su hassaka ma su nuna maka su gaggawa suke yi. Ku gaggawa, direba ma gaggawa, to kaga ya kenan. Kuma kaga wani lokacin baka san irin menene zaka zo ka fuskanta ba. To kaga irin wannan wasu abubuwa suna iya faruwa wanda dukkan kuma ku rasa ma ya aka haka, ko ku kai labari ko kuma a kai labarin ku.
Shi kuma Bilyamin Umaru, direban golf mai bin layin Maini Kablewa Tumur, kiraye ga gwamnati da ta gyara hanyoyi ko haɗin sa rage.
Gwamnati ta taimaka ta gyara mana hanya daga Difa zuwa Kilakam zuwa har Gudumariya. Wannan wajen babu hanya, motocin mu su samu sauƙi kuma rayukan al'umma su ma samu sauƙi.
Daga nashi ɓangare, Bubakar Umaru, sabon daraktan sufuri a fuskar jiha, cewa direbobi yayi da su dinga hattara duk sa'idin da aka shiga yanayin ruwa ko iska ko duhun dare.
Tunda in ana iska, Ba ka ganin gaba gare ka, to ba ka ganin gaba gare ka, ya za ka kai tuƙi? Tana yawa don kana ga tahiya, wata mota ta gitto ma, ko wani moto yana wani yana bisa moto ya gitto maka, ko wani icce ne ka zo ka buga shi, ka ga sai ka hatsari. In dai ana ruwa ko akwai iska haka, ka ɗauki mota ka ce ka tuka.
Haɗuran da ake fuskanta cikin 'yan kwanakin nan na wakana ne a sa'idin da ministan sufuri ya yi kira ga direbobi da su yi tuƙi mai tsafta a 2026. Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To idan muka sake koma Najeriya kuwa, bijirewa shawarar magabata wajen zaɓin miji ko mata na cikin sabbin ɗabi'u na zamantakewa da ake shaidawa a wasu sassan ƙasar Hausa a yanzu. Yayin da wasu ke cewa ci gaba ne aka samu wajen samun kuma sanin 'yanci, wasu na nuna nadamar bijirewa iyayensu a wajen zaɓin na aure. Wakilinmu na Kano, Nasiru Salisu Zango, ya haɗa mana wannan rahoton da ke zama ɗanɗano na shirin darasin rayuwa da zai zo muku a shirinmu na gobe da rana.
Mata da dama kan shiga ƙangin rayuwa ta hanyar yin jifan gafiyar ɓaidu, ko kuma abin da Bahaushe kan ce sakire kama ganye. Ta hanyar baiwa saurayi amanna ko da iyaye sun nuna ba sa so. Ƙarshe kaga an rabu dutse a hannun riga. Dole ta nemi komawa gun iyayen. Hauwa Yusufu 'yar asalin birnin Yamai ce na Jamhuriyar Nijar. Kuma shauƙin soyayya ya rufe mata idanu bayan da suka saba da wani saurayi, iyayenta kuma suka ce ba za su aura mata shi ba saboda wasu dalilai. Ƙarshe dole ta guje wa iyayen ta auri wannan saurayi, wanda ƙarshe ta ce ya jefa ta kogin nadamar da ya raba ta da gida, shi yasa ma take yin nadama.
Darasi na ɗauka, ina kan ɗauka kullum cikin gani nake yi, saboda dalilin bijire magana iyaye kowa ya ƙi ni, na zama kamar abin kwatance. Na yi nadama wadda ba zan iya in faɗe ta ba dai. Ina kukan zuciya tun hawaye yana yi, yanzu na daina. Shi ma mijin da na dan shi yanzu babu, ba 'ya'ya.
Misali shi mijin juya miki baya yi bayan kin riga kun yi auren?
A ranar da aka kawo ni sai da ya dake ni, a ranar sai da ya mun duka.
Ba soyayya kuka yi ba?
Ka san idan ango zai shigo yana taho da irin kaza haka. To shi kuma da ya tashi sai taho da kifi da biredi. Akan kawai na ce mishi kifi da biredi za mu ci a daren nan, wannan shine sanadi. Sai da ya mun duka. Ai duk wani wanda kake tunanin zan je wai in ce ya neman min gafara a gurin iyaye ya ba su haƙuri, na je, amma babu wanda ya saurare ni.
Yanzu wani darasi kika koya?
Wani abun ne baya faɗuwa kamar yadda na gaya maka, amma dai iya abin da zan iya cewa, zan iya ba wa mata shawara wadda daga ita sai fadawa halaka. Duk abin da kuka ga babba ya ce kar ku yi, to kawai kar ku yi shi.
Shi ko Muhammad Nafi'u, ‘yar yayansa ce ta yi musu irin wannan yankan ƙauna, suka zaɓa mata miji, ta ce bata san wannan ba. Ƙarshe kotu ta tilasta wa iyayen aka ɗaura mata aure a kotun.
Ba a jima ba ta fara zuwa gida, ya fara korarta. Ƙarshe can dai da gasken dai ya kasa da riƙe ta, kuma ta ƙoƙarin ta dawo gida, kuma suka ce iyayenta suka ce wallahi ba su zauna ba.
To amma fa masana na cewar sau da dama akan samu matsala a kowane ɓangare, domin iyayen kan zaɓa wa 'ya'yansu mazaje, amma kaga zaman ya ƙi daɗi. Barista Aisha Isa Yusuf lauya ce a Kano.
Su ma iyaye ya kamata su ma su aje son ransu in dai har sun tabbatar cewar abu ne da yake da inganci kuma da yake da kyau.
A ƙarshe dai ta tabbata cewa dole iyaye su yi hattara wajen watsi da zaɓin 'ya'yansu, hakanan su ma 'ya'ya dole su girmama zaɓin iyaye. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a nan kuwa wani kutse da sojojin Kamaru suka yi a wani yanki na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya shine ya sake wato ruruta wutar rikici kan yanki da ƙasashen biyu suke ikirarin mallaka. A cewar hukumomi a Bangi, sojojin Kamaru sun shiga yankin da ke kan iyakar ƙasar, wato wanda ƙasashen biyu ke yin takaddama a kai, don gudanar da sintiri, abin kuma da ya janyo saɓani. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto kai.
Duk da cewar an tattauna tsakanin hukumomin gudanarwa da na soji domin samun fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu, rikicin akan yankin da ke kan iyaka har yanzu ba a samu maslaha ba. A cewar Yahuba Saidu, magajin garin Kunde, wani garin da ke kan iyaka da Kamaru, sojojin Kamaru sun gudanar da wani bincike na yau da kullum a yankin Afirka ta Tsakiya a ƙarshen makon da ya gabata.
Ils ont traversé une petite rivière qui est dans notre territoire, fait un petit contrôle, demander les papiers.
Sojojin Kamaru sun ƙetare iyaka, suka ratsa ta wani kogi suka shiga yankinmu. Sun zo ne don yin bincike cikin sauri ga mazauna yankin da ke cikin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Sojojin Afirka ta Tsakiya sun